Yau a wannan nafila tamu ta yau, nafila ne kamar ko da yaushe wanda ya tara alkhairai masu tarin yawa. Dukkanin mai hankali ya san cewar kwanakin da muka yi a cikin watan Ramadan ba za mu ƙara maimaita su ba, watan zai ƙare. ‘Yan uwa, dukkanin irin ayyuka da muka yi na alkhairai, ba ana nufin dole sai a Ramadan za mu ringa yin su ba. Mu ci gaba da yin su a bayan Ramadan shi ne babban riba a gurinmu. Sannan wannan foundation ɗin namu, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan har mun sami raran kuɗi a hannu, ma'ana ragowan kuɗi a hannu, so insha Allahu tabaraka wa ta'ala waɗannan marayun da muka ciyar da su a cikin wannan wata, so insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu yi ƙoƙari mu tufatar da su. Za mu ba su kayayyakin da su ma za su sa su je masallacin Idi domin su ji cewar kamar ba su rasa komai ba a duniya. ‘Yan uwa, dan Allah, in kana da dama, in kina da dama, kada mu bari wannan damar ta wuce mu. Ku zo mu haɗu tare da mu da ku mu yi aikin alkhairi domin mu shiga aljanna tare cikin ikon Allah. Allah ya karɓa mana ibadunmu. Allah ya sa mu cikin bayansa waɗanda ya ‘yanta ya musu rahama a wannan wata, alfarman manzo Allah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiq illa billah, amma ba'd. Barkamu da ƙara kasancewa na makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na abin Alƙur'ani cikin yardar Allah. Wannan nafila na daren yau 25 ga watan Ramadan. Sallah ce raka'a takwas, sallama huɗu. Kamar yadda aka sani, bayan Fatiha za a karanta Kul huwallahu ƙafa huɗu, raka'a biyu a yi sallama, raka'a biyu a yi sallama. Kowace raka'a za a karanta Fatiha, a karanta Kul huwallahu ƙafa huɗu. Idan an idar da wannan sallar, sai a karanta ya wahidu, ya wahidu, ya wahidu, ya wahidu. Za a yi laziminsa 100. So ‘yan uwa, wannan sallar ta tara alkhairai kuma za ta tunkuɗe maka sharri. Za ka samu tarin alkhairi, za kuma ta tunkuɗe maka sharri na duniya da lahira. Sannan Allah zai baka lada mai tarin yawa, kuma zai maka kyakkyawan sakamako ranar alƙiyama. Saboda haka ‘yan uwa, kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu yi wannan nafila ko da kafin mu tafi tahajjud ne. Haza wassalam, na bar ku lafiya.